إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبارك مرساك سادوا يوم أتكين ونن رانا من البركة رانا تاهدو ga watan Ramadan shekara ta 1441, wanda kuma shi daidai da 27 ko 27 ga watan Afrilu shekara ta 2020 daidai a cikin wannan masallaci na Mu'assas Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Tsauni a garin Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Jiya mun kwana cikin tafsirinmu na Suratul Baqara inda muka tsaya aya ta 4, za mu kuma dawo kanta insha Allah ta'ala saboda munasabar ta da aya take gabanta, sai mu ci gaba bi idnillah ta'ala. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك
Na'am.
وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم
Na'am.
وأولئك هم المفلحون.
Na'am.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Tayyib, bari mu gama da waɗannan sai mu koma kan wancan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala yake cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Allah yana ba mu labarin kaso na farko na kashe-kashen mutane, kamar yadda muka faɗa jiya cewa wannan sura ta kasa mutane gida uku. Akwai mu'minai, sannan akwai kafirai tsantsa, sannan kuma akwai munafikai tsantsa su suma. To Allah ta'ala yana ba mu labarin mu'minai tun daga farkon wannan sura da Allah ta'ala ce Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Shiriya ne ga waɗanda suka kasance al muttaqin, masu tsoron Allah. To sai Allah ta'ala ya faɗi na'at ɗinsu, ya gaya mana siffofin waɗannan mu'minai wanda akan su ne muka kwana a jiya. Allah ta'ala yake cewa allazina yu'minuna bil ghaibi, su wannan mu'minan hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Mu'minai daga cikin siffofinsu Shine sun kasance masu imani da gaibi. Abinda Allah ta'ala ya ba da labarin zai faru, sun yi imani da shi. Haka nan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin sa, duk mu'minai sun imani da shi na al'amarin da ya shafi alkiyama, tun daga kwanciyar kabari da azabar kabari da kuma imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan da abin da shafi aljanna da kuma wuta da sirati da hisabi da mizani da duk abubuwan da suke ba a gansu ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya labarta mana su. Haka nan alqur'ani ya bayyana su. Muminai masu imani sun yarda da waɗannan abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba su labari a kansu, ko kuma wanda alqur'ani kai tsaye ya ba da labarin cewa za su faru. Mun fahimta? To Allah ta'ala kuma ce wa yuqimuna as-salata, mu'minai suna masu tsaye da sallah wajen ba da rukunnanta da sharuɗanta da wajibanta da kula da abin da ya sa ta inganta da kuma ƙoƙarin kiyayewa akan abubuwan da za su lalata ibara ta sallah. Mu'minai a tsaye suke wajen kula da waɗannan al'amura. To kuma sai Allah ta'ala ci gaba da labarin su, sai ce wahum bil akhirati hum yuqinun. Haka nan kuma dangane ga al'amarin alƙiyama, mu'minai sun kasance masu yaƙini ne, suna masu kankancewa da dukkan abin da Allah ta'ala gaya musu, ba su da shakka cewa za a yi alƙiyama. Waɗanda suke mulhidai, waɗanda suke yan daɗi arna, su ne ba su yadda akwai lahira ba, ko kuma suke ganin akwai abin da za su yi wanda zai iya hana hisabin Allah ta'ala ya kasance a kansu a gobe alƙiyama. Da yawa daga cikin mutane, Allah ta'ala yana nuna mana bambancin mutane don kowa ya gane su. An maka bayanin mumini, an ce ma ya yi imani da gaibi, wani yana nan mulkidi ne, kafiri ne, ya ƙi da abin da ke al'amarin gaibi, yana kallon wasu abubuwa na mai yawo a ƙwaƙwalwa, yana da tunani irin nashi, sai ke kallon ba buƙatar yi imani da wani abu da ke gaibi. Spiritual believing ba da wannan buƙatar. Shi dai kawai a nuna mai abu ƙuru da maizu, ya ga iya abin da yake a gabansa, da shi ake mai magana da shi, amma duk abin da ya kauce ganinsa, to wai shi bai yi da shi ba. To sai Allah ta'ala ce su muminai sun yi imani da akwai gaibi, sun yarda da abin da yake a koye, Allah ta'ala ba da labarinsa. Amma irin waɗannan mutane masu wannan mummunan tunani da wannan mummunan aƙida, su ne ɗin daɗi arna waɗanda suke jin daɗin abin da ake ƙoƙarin cin mutuncin musulunci a kai. Shi kafirci ba komai ba ne, kawai ka ce na ƙi, ban yadda ba, ko ina da ja, ko ina da gardama, wannan shi ne kafirci. Inadi, kan gare mu Allah subhanahu wataala bisa ga umarninsa, ka ce ban yadda da kaza ba, ko kuma hankali na baya son kaza, ko hankali na bai da kaza, wannan shi ake cewa kafirci. Shine inadi, kan garewa daga abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi. Irin waɗannan mutane suna nan da yawa a wannan zamanin da muke ciki, hatta da masu magana da Hausa za ka gan suna da ƙungiyoyi irin nasu na mulhidai, ƙungiyoyi na kafirai waɗanda suke da shakka a cikin addinin musulunci, shakka a cikin alƙur'ani. Shi yasa Allah ta'ala yake ƙoƙarin kankare wannan mummunan dauda da wannan tsatsa ga musulmai muminai wanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala. Za ku ji duk abin da Allah yake tabbatar mu muminai na cewa ga abin da suka yi imani da shi, idan aka zo bayanin kafirai da munafukai, za ka ji Allah ta'ala bai kore wannan abubuwan ba. Da haka mumini shi ne mai miƙa wuya a cikin umarnin da ya fahimta ko bai fahimta, ya gane ko bai gane ba, ba hankalinka ba ne ake buƙata ya nuna ma ka gane da yanzu. Abinda ake buƙata hankalinka ya da'a da biyayya bisa ga umarnin Allah subhanahu wataala. To su muminai sun miƙa wuya, sun yi al-istislamu tam al-kamil, sun miƙa wuyansu baki ɗaya, sun yarda da duk abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa, sawa'un sun gane ko ba su gane ba. To amma kafirci da munafurci wani dodo ne da suke sanyawa a gabansu da yake hana su imani da Allah subhanahu wataala. Dukkan masu irin wannan aqida idan ka taba za su ce masu imani suna da hankali, amma ba sa ganin hankali kuma sun yadda akwai shi. Hakanan sun yadda akwai gobe saboda sun san za ta zo, amma menene tabbata musu da akwai gobe? Me yasa suke da akwai gobe? Me yasa suke damu da akwai farin ciki? Me yasa suke da akwai bakin ciki? Tare da cewa in ka ga mutum sai idan ya maka bayanin abin da ke ɗauke da shi, cewa ina cikin farin ciki, ina cikin bakin ciki, kuma yana faɗi sai ka yadda. Me ya baka damar hankalin ka yadda da cewa wannan mutum yana cikin farin ciki, wannan mutum kuma cikin bakin ciki? Ba haka ba ne? Ka ga farin cikin nasa ko ka ga bakin cikin nasa? Ba ko da yaushe ba ne mutum yake yaƙi baki yake murmushi, ko kaga haƙwaransa suna bayyana a wajen ga cewa yana riya yake. Wani wallahi mugunta ce a cikin zuciyarsa.
Shi yasa wani mawaƙi ke cewa kar ka ɗauki cewa dan kaga mutum ya yaƙe baki kai tsammanin farin ciki ne, ce yayin da zaki yayi bakinsa bakin ciki yake ciki. Sadda zaki ya fitar da haƙwaransa ba jin daɗi ba ne, ba zaman lafiya ba ne. Kar ka ga ya maka haka ka ce murmushi yake mun. Ɗauki alamar cewa wannan halaka ka zai yi. Da haka ba wai alamar ganin haƙwaran mutum a waje shi ke na farin ciki ba. Idan ka gana zaki a waje mugunta yake shiri ne. Haka wani mutumin shi ba idan ka gana shi a waje sharri yake kulla maka. Yana nufin cewa wannan bai san ni ba, wannan bai gane ni ba. Ashe kaga mujarrad ganin haƙwara a waje ba shi ke tabbatar maka da cewa wani na cikin farin ciki. Mujarradin kaga mutum kawai ya haɗa fuska bai dariya ba, ba shi ke nuna cewa cikin damuwar tashi hankali yake. Wataƙila cikin jin daɗi yake, amma karamarsa da kamalarsa ba ta ba shi dama ya dinga ƙyaƙyata dariya ko yana kallonsa. Ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bashush, mutum ne mai farin ciki, mutum ne mai fara'a, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan yana cikin fara'a ba kuma ƙyaƙyata dariya zai dinga yi ba. Wanda yake nesa sai ya ji dariyarsa. A'a, ba shi da ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka waɗannan masu mummuna aƙida su ne Allah ta'ala ke tunkuɗa wannan tsatsar daga muminai, sai ya ce allazina yu'minuna bil ghaib, wanda suke imani da gaibi su ne waɗannan muminan nan wanda ba su da shakka cikin littafin Allah. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kaga al muttaqin su ne waɗanda Allah ya siffanta su da cewa ba su da shakka cikin alqur'ani. To kuma ci gaba da siffanta waɗanda ba su da shakka a qur'ani shine allazina yu'minuna bil ghaib, sun yi imani da gaibi, kuma wa yuqimuna as-salata, suna tsaye da sallah kamar yadda umarnin Allah subhanahu wataala yake. Don Allah kuna fahimta? Kun fahimci wannan gabar? Sa'annan kuma wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna ciyarwa daga abin da Allah ta'ala ya ba su. Ga tsaye da sallah, sa'annan kuma ga ba da haƙƙin Allah subhanahu wataala, su ciyar daga abin da Allah ta'ala ya ba su. To muminai suna sadaka, suna ba da kyauta ga abin da Allah ta'ala hore musu. Dukkan wanda yake sadaka sai kaga Allah ya haɓaka arzikinsa, Allah ya bashi kwanciyar hankali, ya bashi nutsuwa, ya ƙara yalwata mai a cikin dukiyarsa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya turo mala'iku guda biyu a kullum. Ɗaya na cewa Allahu a'ti munfiqan khalafa, ɗaya kuma na cewa Allahu a'ti mumsikan talafa. Allah duk wanda ya bayar mai gurbin abin da ya bayar, wanda kuma ya make yayi rowa, Allah shi ma make mai arzikinsa. Da haka sadaka jalbi take na arziki, tana kawo arziki, tana kawo yalwa a cikin arzikin da Allah subhanahu wataala ya ba mu. Wanda kuma baya sadaka za ka shi a cikin kunci, a cikin damuwa, baya da fara'a, baya da farin ciki, sannan arzikinsa kuma baya jin daɗinsa. Ba tarin dukiya ba ne kwanciyar hankali. Wani ya tara kuma ya kasa bacci, wani ya tara bai da nutsuwa, wani ya tara bai da kwanciyar hankali, wani ma ya tara bai da aminci tsakaninsa da iyalinsa, ‘ya'yansa ko matansa. Amma wani kuma Allah bai bashi ko sisi, amma zai kwanta ya bacci, in ka ya tashi sai ya tashi qiyamul layl, ko kuma ya ce as-salatu khairun min nawm, zai baccin sa lafiya kana. Wani aboki na mai kuɗi yana cewa wallahi ma naka gode ma Allah, ni da ni ne nake matsayin kara na ji daɗi. Yace wallahi ba na iya bacci saboda me? Ya tara dukiyar da bai sanya za a yi ta, amma wallahi ba zai iya bacci. Tashin hankali da ke gaban sa ba ɗan kaɗan ba ne. In ka ga bacci ya kwashe shi, ana magana a salatu khairun min nawm, lokacin da za a sallah kuma lokacin kuma bacci yake zuwa. Wannan wace irin musiba ce? Da haka in ya zo kwanta ba zai tashi ba sai kusan 11, 12, sannan in ka je sai ga lokacin yake karyawa, lokacin yake karin kumallo. Ana magana cin abincin rana, shi yana magana yanzu ya tashi da kwana. Ashe kenan nutsuwa ba tarin dukiya ba ce. Nutsuwa tana cikin zuciya ne, Allah ta'ala shi ke ba da ita. Idan Allah bai gana ba zai baka ita. Shi yasa mumini ya gode ma Allah ko ya tashi bai da kosis. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake ya rabauta shine wanda ya tashi biyarwa a cikin imaninsa. Ko baka da kosis, idan Allah ya baka lafiya, ya baka imani, ya baka kwanciyar hankali, ka gode ma Allah. Ba tarin dukiya ba ne kwanciyar hankali ya koyon gwana talakawa. Mu gode ma Allah kan nutsuwa ma da ya ba mu. Mu gode ma Allah wani. Laysa al-ghina min kasrati al-ard, innama al-ghina ghina nafs. Ba wai wadata ba ne kaga cewa ka tara, yau kai ake mawaya ga kaya sun zo kai ne ake mawaya. A'a, wadata ita ce wadatar zuci. Shi yasa kai bawan Allah da baka da kuɗi, kar ka daga hankalinka. Wata kyauta ce Allah subhanahu wataala ga ya maka.
Wani zaɓi ne Allah ta'ala ya maka. Kamar yadda yake cewa a cikin hadisi, Allah ta'ala na cewa akwai daga cikin bayina wanda inda ƙyale shi babu kuɗi sai ya kafirce mini, ni kuma ina son shi da rahama sai Allah ba shi kuɗi. A shi kaga kuɗi a nan ba wani zaɓi ba ne na musamman ba. Akwai daga cikin bayi wanda kuma idan Allah ya ba shi kuɗin sai ya kafirce ma Allah. Allah yana son shi da rahama kuma sai ya hana mai dukiyar gaba ɗaya saboda ya zauna lafiya ya kwantar da hankalinsa. Duk yanda kaga Allah ya juya da kai, ka gode ma Allah. In ka fi kowa kuɗi, ka ɗauki cewa jarabawa ce, ibtila'i ne. In ka fi kowa talauci, ka ɗauki cewa jarabawa ce, ibtila'i ne Allah ta'ala ya maka. Bakin ka Allah yake yi ba, kai kuma ba son ka Allah ke yi baka dukiya. Suwa suke da kuɗin duniya yanzu ba kafirai ba ne? Allah yana son su ne, amma ya tara musu duniya ba dan yana ƙauna su ba, dan yana son su ba, sai dan ya jarabce su akan abin da ke na rayuwa ne. Haka nan kai ma mumini, idan kaga Allah ya baka dukiya, ba wai dan kana zababbe ba ne baka dukiya, jarabawa ce. Haka idan Allah ya hana maka, bakin ka yake ba, jarabawa ce. Allah ka sa mu ci jarabawa. To sai Allah ta'ala ci gaba da bayanin mu'mine ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Haka nan wa'annan mu'minan su ne suke imani da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma dan gani da al'amarin lahira suna masu kankancewa da imani da ita. Kaga a nan ma Allah ta'ala ƙara su faɗin sifa uku ko guda huɗu a cikin wannan aya. Har yanzu ne sifar mu'minai yu'minuna bima unzila ilayka, suna imani da abin da aka saukar maka. Alqur'ani shine ƙarshen saukarwa, amma Allah ta'ala domin yana magana kan alqur'ani sai ya fara gabatar da shi a wajen imani. Waɗanda ake magana da su a lokacin su ne da suka yi imani da littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi alqur'ani. Shi yasa Allah ta'ala ce walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, ay mana unzila ilayka alqur'an wa amanu, sun imani da alqur'ani, littafin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka, su ne at-taura da injila da sufi Ibrahim wa Musa da kuma zabura. Mu'minai sun yi imani da wannan. Mumini baya bambance tsakanin annabinsa da annabin da ya zo kafin shi ko ya zo bayansa. Mu muminai al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an umurce mu da imani da dukkanin waɗannan annabawa. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin minhum min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Jilli kitaban da aka saukar, kai mumini an yi maka umarni da kai imani da su. Duk annabawa da suka gabace ka da manzanni an yi maka umarni da ke da annabi Isa, Annabi Musa, annabi Dawud, annabi Suleiman, annabi Zakariya, annabi Shif, dukkansu wajibi ne ga mumini wanda yake bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi imani su. Kar ka bambanta tsakanin annabinka da annabin da ya gabaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. To kaga kenan imani ya zama wajibi ga littattafan da suka gabata gaba ɗayan su. To amma Allah ya sake dawo da magana ne a nan domin ya kama wasu mutane waɗanda suke kangarewa ga Alƙur'ani. Mu muminai na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi mana umarni da mu yadda da Alƙur'ani, sannan kuma mu yadda da waɗancan littattafai da aka saukar kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda nan ne muhallin niza, nan ne dara ke cin gida, nan ne inda rigima take. Mu an ce mu imani da naku, ku me ya hana ku imani da naku? Kun fahimta? An ce mu imani da littattafan da aka saukar mu annabawan, to mun yadda mun bi, ku me ya hana ku imani da naku? Abin da ya sa muka imani da naku, shi ya sa ku imani da naku. Idan mu mun zama abin yabo a wajen imani da naku, ya kamata kuma ku zama abin zargi a wajen kin imani da naku. Haka ne? To amma wannan imanin da aka ce ni, waɗannan da suke hannunsu su ne za mu imani da su. Allah ta'ala ya gaya mana shi alƙur'ani, zalikal kitabu la raiba fihi. Wancan littafin, ma'ana saboda ɗaukakarsa da matsayinsa idan ka gwama shi da sauran littafan gaba ɗaya. Allah ya ɗaga littafin Allah shine alƙur'ani wanda aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi. To tunda Allah ta'ala ya ɗaga darajarsa, to sai ya zama cewa shine littafin da babu kokonto a cikinsa. Amma nasara sun canza abin Bible, Injila kenan, haka nan Yahudu sun canza at-Taura, kowanne ya kawo son zuciya ya sa a ciki, ba littattafan da annabawan suka zo musu da su ne a hannunsu. Kowanne yana da sabon alƙawari, kowanne kuma yana da tsohon alƙawari. Yahudu suna da Talmud. A Talmud shine littafin da suka ɗauke shi mai matsayin Sharhin littafin da aka sauka musu na Taura. Domin wannan Talmud din ba maganganun Annabi Musa ba ne alaihi salatu wasalam ba. Sharhin waɗannan Yahudawan ne, ruhbaniyun, wannan manya-manyan malaman nasu, su suka zauna suka sharhin abin da suka dama, sai suka ɗafi cewa at-Taura ita ce tsohon alƙawali, wannan kuma shine abin da suke so su yi bauta a kai. Irin wannan ne aƙidar sufaye, aƙidar 'yan Shi'a, kowa ya zo ya yi sharhi akan abin da yake ganin shi ne aƙidarsa. Da aka yanka ce mai ina wannan abin yake a cikin littafin Allah, ina yake a cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce bayani ne da manya-manyan malaman suka gano. Watan kai baka gane ba sai da wasu suka gano maka. Wancan magana ta Allah ko magana annabawa ba a gane ta ba sai da wasu da suka yi bayani akan yadda za ku gane. To wannan gane wanda suke yi a nan guda ne yake shiga cikin ta. Saboda ba za su ne fil ilm ba ne, ba ma abota ilimi ne gaskiya ba ne suke bayanin su. Ƴan son zuciya ne suka kwana da shari'a da aka saukar masu don ta dace da zamaninsu da kuma son zuciyarsu da abin da suke so su cimma mutane a kansa. Wani yana son kuɗi, bai san ya zai ci kuɗi a wajen mabiyansa ba, sai ya yi ƙwayar nassi wanda ya zo a cikin littafin annabinsa don ya samu gun son zuciyarsa, ko kuma ya ce maka wannan na wasu mutane ne keɓantattu, khasul khawas, wasu special mutane ne su kaɗai suke gane wannan, in ba su ba ba ne gano wannan. To daga inda za a ce na wasu ganannu ne, a nan ne zai cuce ka, a nan ne zai maka shigo ba sirri, a nan ne zai zana ka da faɗi, sai ya duke ka a cikinta. Nan ne sufaye, nan ne ‘yan Shi'a, nan ne Yahudawa, nan ne Nasara da sauran alfiratun dalla suka batar da mutanensu a kanta. Ina hujja? Sai a ce babu Ƙur'ani, babu hadisi. A ina a gano waɗancan? Wai wasu zaɓaɓɓu ne na Allah, su Allah ya su gano maka. Wanda za mu ga misali irin su a nan gaba insha Allah ta'ala. Allah ka shirya da mu. Haka nan wa bil akhirati hum yuqinuna, imani da ranar alqiyama, ranar hisabi wajibi ne, suna masu imani da ranar hisabi, alqiyama kenan. Wannan ya nuna mumini shi ke da alqiyama, wanda ba mumini ba kuma bai da alqiyama. Mun fahimta? To wannan sifar mumini ce duk Allah ta'ala ke muna magana akan ta. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da gaya mana dangane da haƙƙin waɗannan bayan Allah muminai, saboda kasancewa su zaɓaɓɓu na Allah. Sai Allah ta'ala ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne suke kan shari'a ta ubangijinsu. Su muminai abin da ka gansu akai shari'a ce da Allah ta'ala ya ɗaura su akan ta. Hudan min rabbihim sai zama shine bayanin asali na farko, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Kaga shi alqur'ani shari'a ce ga masu tsoron Allah. Shari'ar qur'ani ko take shari'ar Allah? Kun fahimta? To shari'ar Allah ya ta bayyana, ulaika ala hudan min rabbihim, wannan mu'minin su ne suke kan shari'a ta ubangijinsu. Kun ga siyakin ayoyin yana tafiya ne da junansa. Can qur'ani yana shirye da mutane ne waɗanda suke mu'minai muttaqina, masu tsoron Allah. To wace shari'a ake nema gaba ɗaya a cikin wannan sifar da aka ba su? Ita ce shari'ar Ubangiji. Ula'ika ala hudan min rabbihim. Waɗancan, tunda an ce zalikal kitab, wancan shine littafin nan, to wanda suka yi imani da wancan littafi maɗaukaki su ma madaukaka ne. Sai Allah ta'ala ce ula'ika, waɗancan da kake gani masu babban matsayi a nesa, ma'ana ba gama gari ba ne ke suke musu. Mu'mine sun fi ƙarfin ka ce masu gama gari, zaɓaɓɓun Allah ne. Allah ne ya zaɓe su, shi yasa ya masa suna da ismul ishara da cewa waɗancan da kake gani ala hudan min rabbihim. Kaga balaga alqur'ani tana fitowa da nunin ma da ake musu, ba na kusa ba ne kenan, na nesa ne, ma'ana masu babban matsayi ne su mu'mini. Allah ka sanya mu daga cikin su. To Allah ta'ala ce ulaika ala hudan min rabbihim, waɗancan su ne kan shari'a ta ubangijinsu. Wa ulaika humul muflihuna, kuma sai Allah ya sake cewa dai waɗancan su ne rabautattu, waɗanda Allah ta'ala ya rabautar da su da samun aljanna da kuma dawwama a cikinta. Kun fahimci wai balagar alqur'ani a nan? Me yasa Allah ta'ala maimaita ulaika har su biyu a cikin wannan aya? Ulaika ala hudan min rabbihim, waɗancan su ne kan shari'a ta ubangijinsu. Daidai ne Allah ta'ala ce wa humul muflihuna, kuma su ne rabautattu. Da ya ka faɗa ka za ka gane kuma za ka gane ba? Za ka gane. Amma dan Allah ta'ala ƙara gaya maka matsayinsu, ya ce maka ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗancan su ne suke kan shari'a ta ubangijinsu, kuma waɗancan da su ne dai har yanzu akan rabauta da samun aljanna. Kamar mutum ya zo ya ce maka yana so ya koda maka wani Ya ce maka malam wani shi ne malamin da ya fi kowa ilimin fiqh, shi ne da ya fi kowa sanin hadisi, shi ne fi kowa iya tafsiri, shi ne fi kowa gane masail na furu'a, shi ne in ya fara shi ne shi ne me yake nufi? Matsayinsa yake sake nuna maka. Mai kai ce maka ya san ilimin tafsiri da fiqh da hadisi da kaza da kaza, to sai dinga cewa shi ne shi ne, yana ƙara maimaita wannan lamirin sunan don ya ƙara fito ma da matsayin wannan mutum. Wai shi waye shi ne? Duk mai wannan matsayin shi ne wani ɗin. An fahimta? To da haka shi yasa Allah ta'ala ya dinga maimaita mana kamar yadda muka ga matsayin Allah a cikin suratul Fatiha da muka karanta, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kun gani? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Har yanzu sunan Allah ne ake ci gaba da maimaitawa don a nuna matsayin Allah da abin da bawa yake buƙata gare shi. Iyyaka na'budu, bauta kake ma Allah, wa iyyaka nasta'in, haka nan Allah kai ne da muke sake neman taimakonka. Ka zo wajen gwamna kana ya mai girma gwamna, kai ne al'umma garin da suke ƙarƙashinka, kai ne kowa ke jira ji umarninka, kai ne kowa ke jira ji kace kaza, kai ne. Sai dinga jin cewa lalle matsayinsa gaba ɗaya ta taru a wajensa. Ma'ana babu wanda ya yi mun shirka da shi a cikin wannan matsayin ke. Al'amari na gare shi, shi ne alfa omega, shi zai faɗi kowa ya saurara. Mun fahimta? In kun gaba ya ce sai ka ji gwamna yana cewa to tun da kuka kawo mana wannan umarni, kuka kawo mana wannan jawabai, kuka gamsu da cewa za mu yi kaza, kun gamsu za mu yi kaza, to za mu yi muku kaza ɗin, kuma za mu yi muku kaza ɗin. Sai ku dinga jin cewa lallai hakika wanda kuka mai kuka ya isa ya share muku, saboda me? Shi ne mai kaza, shi ne mai kaza, shi ne mai kaza. Kun fahimta? To shi ne hikimar da Allah subhanahu wa ta'ala dinga maimaitawa, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Waɗancan su ne waɗanda suke kan shari'a ta ubangijinsu, kuma waɗancan su ne waɗanda suke rabautattu ta hanyar samun aljanna kuma da samun nisanta daga wuta. Al-muflih wanda yake rabautacce shine wanda ya samu abin da yake nema kuma ya guje ma abin da yake tsoronsa. Allah samu fahimta. Shiriyar Allah ita ce babban abin da kowane mumini yake fatan ya samu, kuma hukumar Ubangiji ita ce abin da kowane mumini yake nema ya kauce ba. Kamar yadda zuwa hadisi Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mumini ya san girman azaba take wajen Ubangiji, da bai ci gaba da kwaɗayin aljanna ba, da ya ci gaba da neman tsarin Allah a wajen azabarsa. Haka nan da kafiri ya san girman lada da aljanna da ni'ima take wajen Ubangiji, da bai ci gaba da saba masa ba, da ya ci gaba da fafutuka wajen neman wacce aljanna. Amma kowanne bai san girman abin da ke wajen Allah. Mumini bai san iya azabar da Allah ta'ala ta nuna ba. To da ya ci gaba da fafutuka wajen neman tsarin Allah kan azabarsa, da ya dage aiki tukuru zai dinga yi, yana ta ibada, yana ta ibada, saboda ya san ibadar nan take ta hana shiga wancan wutar. Da kafiri kuma ya san girman larar take wajen Ubangiji, da bai saba ma Allah, da ƙoƙari zai dinga ya dinga nesa nesa, yana nisantar da kansa da aikinsa da maganganunsa da mu'amalarsa gaba ɗaya daga aikin da yake na sabo ne, saboda kada ya je shiga cikin azabar Ubangiji. Allah ka tsare mu. A waɗannan ayoyi guda huɗu Allah ya gama bayani akan mumini, saboda mumini shine wanda ake son ya gane dukkanin al'amarin da Ubangiji ta'ala yake so ya gane. To kuma aka kwantar mai da hankali da cewa zaka samu rahamar Ubangijinka. Aka kwantar mai da mumini da hankali cewa duk wanda yake da wannan, to duk abin da zai biyo baya kuma kada hankalinka ya tashi a kansa. Ma'ana ka yi riko da wannan abubuwan yanzu. Yanzu an gama da mumini, za a dawo kuma faifai na biyu shine faifayin kafirai. Wanda kafiri bai da wahalar sha'ani. Kafiri kawai zai ce ban yadda ba, shi kenan ya zama kafiri. Yi sallah, ban yadda ba. Saɓanin munafiki yana da wahalar sha'ani. Munafiki yana da wahalar sha'ani, shi yasa za mu je mu tarar da aya 12 a gaba. Munafiki kafiri aya 2 gaba mu ce kadai Allah ke magana da shi. Ya gama aikin kafiri gaba ɗaya aya 2. Amma munafiki sai da Allah ya ɗauko aya 12 ya linka tsakanin mumini da kafiri a wajen bayanin halin munafiki. Mumini yana da aya nawa? 4.
A nan tun da kan ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بما أنزل بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Kaga an gama bayanin mumini aya 4, kafiri kuma ayoyi biyun gaban musu za mu tarar da shi, kaga aya 6 kenan. Munafiki kuma sai da Allah ya linka mai gida biyu, da munafiki da kafiri da mumini duk ba su kai wahalar sha'anin da za ka gane munafiki a kansa. Shi yasa Allah ta'ala mai sura da sukutun da guda saboda bala'in sharrin munafiki aka mai suratul munafiquna. Yana da wahalar sha'ani. Za mu kuma inda Allah subhanahu wataala ci gaba da magana akan waɗannan munafikai da ayyuba. To amma yanzu kafirai su za mu karanta. Za ki karanta mu ayyuna innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم
Na'am.
أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah ta'ala yana magana dangane ga lamarin kafirai, sai Allah ta'ala ya ce menene farkonta? Innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Lalle wanda suka kafirce ma Allah ta'ala, alladhina kafaru, wanda suke kafirai, sawa'un alaihim, duk ɗaya yake a wajensu, a anzartahum, ko kai musu gargaɗi ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, am lam tunzirhum, ko karkai musu gargaɗi, la yu'minuna, wallahi ba su imani. Khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya yi rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, da kuma jinsu, kunnuwansu, wa ala absarihim ghishawa, da kuma gannansu, Allah ta'ala ya yi wani rufi akan sa, wa lahum azabun azim, suna da kuma azaba mai radadi ko kuma azaba mai girma da Allah ta'ala ya musu tanadi a gobe kiyama. Da ka shi kafiri al'amarinsa mai saukin ganewa ne. Shi yasa Allah ta'ala ya gama su gaba ɗaya don ya kwantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hankali akan wa'azi da yake yi da fafutuka da kira su zuwa ga hanyar gaskiya ba dare ba rana. Kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kira yake yi su gane Allah, amma sun yi gane. To sai Allah ta'ala ya kwantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hankali, yake ce masa innal ladina kafaru sawa'un alaihim, lalle waɗannan da suka kafirce ma Allah subhanahu wataala duk ɗaya yake gare su, a anzartahum, ko kai musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko karke musu gargaɗin ba, la yu'minuna, ba za su zama daga cikin masu imani. Kaga kenan abin da yake kishiyar mu imani shine ne kafirci, tunda Allah ta'ala ce innal ladina kafaru, lalle waɗannan suka kafirce ma Allah ta'ala, a sawa'un alaihim, duk ɗaya yake a wajen su, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna, ba za su zama daga cikin masu imani. Ma'ana suna na a cikin kishiya na farko, kishiyar shi ita ce mai kafirci, mai kishiyar kafirci imani. Mun bayyanta? To duk wa'azin da zaka yi musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba za su yi imani ba. Daidai yake da faɗin Allah ta'ala sawa'un alaina aw wa'azta am lam takun min alwa'izin. Kamar da Allah yake ga mutum su ara suke cewa duk ɗaya yake, ko ayi wa'azin ko kar ayi wa'azin, ɗaya yake gaba ɗaya, ba za su imani ba, su yi niyyar imani. Irin wannan yaran da yawa Qur'ani Allah ta'ala ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan da yawa Qur'ani cewa ko ka kira su ko ka kira su, duk ba za su imani. Kamar yadda Allah yake ga mu ƴan wuta ne, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum inna Allah la yahdi al-qawm al-kafirin. Ko kai musu gafara ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu, duk Allah ba zai gafarta musu. Duk ɗaya yake a wajen Allah. Haka nan da faɗin Allah ta'ala ga kafirai yayin da suka kansu a cikin wuta, Allah ta'ala tsare mu daga cikin su. Isbiru aw la tasbiru Sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ko ku yi haƙuri ku na azaba, ko kar ku yi haƙuri ku dandana, duk ɗaya yake. Ana sakan ya muku ne dangane ga abin da kusa cikin aikatawa a duniya. Kafiri zai ga bakar magana a lahira. Idan aka sanya kafiri a wuta saboda taurin kansa a nan duniya, Allah ya kai shi wuta, sai ce to yanzu kayan idan wuta ce wannan abinda kake cewa ƙarya ne babu ita. Kaga shi mumini Allah ta'ala ce wahum bil akhirati hum yuqinuna, suna masu yarda da lamarin hisabi, da lamarin lahira, da lamarin mizani. Shi ko kafiri bai da wannan, bai yarda da cewa akwai azabar da Allah ta'ala zai mai a gobe alkiyama. Da haka bai imani duk abin da ake kiransa, bai imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rashin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kai zuwa ga bala'i, shi ya kai zuwa ga tashin hankali. Ko ka kira shi ko kar ka kira shi, Allah ta'ala ce duk ɗaya yake. Innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Duk ɗaya yake ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ka kira su ko kar ka musu gargaɗi, duk ɗaya ne ba su imani. To a nan akwai abin tambaya. Allah ta'ala ce innal ladina kafaru, lalle wanda suka kafirce mu Allah ta'ala. Kaga kenan Allah yana magana da su waye a nan? Kafirai. Cewa anzartahum, ko kai musu gargaɗi ko kar ka musu gargaɗi, sawa'un alaihim, duk ɗaya ke a wajen su, la yu'minun, ba su imani. To a nan Allah yana nufin cewa mu kafirai ba su taba zama masu imani ba ne, ko wani ɓangare nasu ake magana? Idan ka ce kafirai gaba ɗaya ba su imani ba, sai zama a mumine da suke imani zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a matsayinsu na mumine ne suke imani, ko a matsayinsu na kafirai ne suka ji kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke imani? Ha, kaga matsayinsu na kafirai ba matsayinsu na mumine ba ne suke imani kai tsaye ba. To amma matsayinsu na kafirai aka kira su zuwa ga imani, sai wani ɓangare daga cikinsu sai Allah ta'ala sanya musu shari'a sai suka shiryu. To wannan ayar kuma tana cewa duk ɗaya yake da kafirai, ka kira su ka kira su, ba za su zama masu imani. To su Allah ke nufi kenan su ne kafirai ma'ana tsantsan kafirai waɗanda Allah ta'ala bai sanya musu shari'a. Akwai daga cikin waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu makusantansa ne na jini, wasu sun ba shi gudunmawa, ya kira zuwa ga imani, ya kira su amma ba su imani ba. Irin Abu Talib, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin Abu Lahab, Abdul Uzza, dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma ya kira su, ya kira su, Allah ta'ala bai sanya shari'a a cikin kiran da ya musu. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lokacin da aka sauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aya, wa anzir ashirataka al-aqrabin, kai ma danginka na kusa, kai masa gargaɗi, ka kira su zuwa gare ni. Wasu sun amsa, wasu kuma wasu amsa. Ba za ka ji daɗi a ce ga wasu dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su amsa kiransa. In kai da ka zo ƙarshen duniya ka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji daɗi. Ka kwatanta yau a ce kai ka musulunta, babanka bai musulunta, ko ka musulunta mahaifiyarka bata musulunta, ko ka musulunta ƴaƴanka ba su musulunta, ko ka musulunta matarka bata musulunta, ya za ka ji a ranka? Ka duba a gani yadda muke gani, kaga mutum ya zo a cikin tashin hankali ya ce akramaka Allah, dan uwana wani shi'a yake yi, yana can yana bin wannan mutanen banza, yana shi'a. Kaga hankalinsa ya tashi, yana ganin ɗan uwansa ya halaka. Ka ji a ranka cewa kai ne wannan abin ya faru. Wata zo tana mana kuka take cewa malam, mahaifina shi'a yake, kuma iya imani na tabbata ɗan shi'a wallahi bai shiga aljanna. Wanda ya mutu akan aqidar shi'a wallahi bai shiga aljanna. Malam ya zan ce mata zaka ce ki gode ma Allah ke yayi ki musulma, ki ji daɗi shi yayi shi ɗan shi'a. Ubanta ne shi ya haife ta. Uba. Akwai ciwo a cikin lamarin.
Kaga mahaifinka yana kan bata, kai kana kan tafiyar da yake. Shi yasa ba kaushin murya ba ne za su gane, lallasa su za a yi. Ka duba girman kafircin Fir'auna, amma Allah ta'ala ce ma Annabi Musa yi wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Ka duba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, mahaifinsa da ya haife shi, me ya ce da ƙarshe? Yace sa'astaghfir ya abati sa'astaghfir laka rabbi innahu kana bi hafiya. Ya baba, zan roƙa maka Ubangiji. Mahaifi ne. To kai sai ka gode ma Allah da yayi ka da kai iyayen naka gaba ɗaya musulmi. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk suna cikin wannan babin, in banda Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar yake cewa wallahi na bi sha'awar musuluntar Abbas ibn Abdul Muttalib, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fiye da nake kuɗin babana ya musulunta. Dubi yadda suke ji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kafirci bala'i, kafirci tashin hankali ne, da kana kallon mutum idan bai musulunta ba wuta za shi. To Allah ta'ala ya kwanta mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hankali, ka daina daga hankalinka ya kai Rasulullah, ka daina daga murya, dole sai sun gane. Yace wallahi ba masu gane ba ne, haka Allah ya yi sun shiga wuta. Innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Wa'annan suka kafirce mu Allah subhanahu wataala, duk ɗaya yake kai musu gargaɗi ko kar kai musu gargaɗi, wallahi ba su imani. To wannan tasliya ce, kwantar da hankali ne. Allah ta'ala ke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake natsar da shi, yake kwantar mai da hankali, yayi haƙuri. Wanda ba su gane ba, wanda Allah ta'ala ya ce sun gane to sun gane, waɗanda Allah ta'ala ce ko ba su gane ba har abada ba su gane ba. Me yasa ba za su gane ba? Sai Allah ta'ala ce khatamallahu ala qulubihim. Allah ya yi wani rufi ne akan zukatansu, wa ala sam'ihim, da kuma jinsu, Allah ya rufe jinsu, ba sa jin gaskiya. Wa ala absarihim, da kuma ganinsu akwai khishawa, akwai wani rufi da ba su ganin gaskiya. Walahum azabun azim, suna da azaba mai tsanani, suna da azaba mai girma a wajen Allah ta'ala. Allah ya rufe akan zukatansu. Kafirai zukatansu ba irin na mutane ba ne, zukata na dabbobi wanda ba sa fahimtar daidai a cikinsu. Kai ban ma sun fi dabbobin ɓace. Allah ta'ala na gaya mai dangane da siffofin zukatansu. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Ga zukatan amma ba sa tunani da su, ba sa gane gaskiya. Ga idanun ba sa gane gaskiya, ga kullum ko ba sa jin gaskiya. Kana karan yanzu in ka ce mutum Allah ɗaya ne, sai ka je yana ya yi da hangon a cikin zuciyarsa, har zuciya kun yadda cewa Allah ɗaya ne, har zuciya kun yadda Allah ya umarni da sallah. Ba mai jin kaikai yanzu a cikin zuciyarsa cewa Allah ya ce a yi sallah, ba mai jin kaikai cewa Allah ya ce ka bauta mai shi kaɗai, ba mai jin kaikayin cewa Allah ya ce kai azumi. Duk muna azumi, wa ke jin cewa takura mai aka yi? Idan ka da ɗan uwanka me kake cewa? Ya Ramadan, Allah ya karɓa muna. Ashe ka da me kake yi? Shi kuma kafirin kace azumi me zai ce ma? Tab, akwai wahala. Ba zai ya ce ka ce la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, me wahala cikin faɗin ta? In ka faɗe ta kuma ka yarda da abin da kake faɗi a cikin zuciya, ba mujarrad ɗin faɗin ba ne, hatta da yadda da lafuzan da ma'anonin kana da su a cikin zuciyarka. Wata rana mun je wa'azin maguzawa a cikin jihar Kano, muka yi wani ya musulunta, ana tallafinsa, ana talallashinsa, ana ta jansa, ana ta jansa ya musulunta. Aka ce kalma ɗaya ce za ka faɗa ba ta da wahala. Ce na sani, ba yanzu ba sai Allah ya yi. Ya ce a yi haƙuri. Sai wannan ya gaji ya koma gindin inuwa, wannan ya taso ya ci gaba da mai nasiya, yana gona muka tarar da shi. Ka ce kawai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka kawo mai tauhidin rububiyya. Wa yake baka ruwan da kake noma da su? Na san shine yake bani.
Ya ce abin lokaci ne, ku yi haƙuri. Idan yanzu amfaninka ya kyau, wa za a gode mai ca? Shi ya bani mana. Ba muna zuwa roƙonsa ruwa ba? Ya yadda. To yanzu ka ce la ilaha illallah, ya ce ku dai bari lokaci zai yi. Wallahi ma na abin mamaki, ana cikin magana can sai aka yi abin dariya. Da aka abin dariya a cikin tattaunawa da wa'azin da ake mai da kiransa da ake yi, aka tafa hannun shi sai ce la ilaha illallah. Aka ce alhamdulillah, ka faɗa ce a wallahi ban faɗa ba, ban faɗa ba. Wallahi malam ana jin daɗi cewa ba ya ce a ban faɗa ba wallahi. Ai kuka ce a kudurce ta ban ai ni ka faɗa ne, ai zama da bahaushe ne sa ni ba na faɗa. Wallahi malam sai ka tausaya masa. Akwai tausayi cikinsa. Zuciyar Allah ya rufe ta, ba ta ganin gaskiya. To su kafirai Allah ya wasafta zuciyarsu so 10 a Qur'an da cewa matattun zukata ne. Zuciyar kafirai bayan da ta gane gaskiya. A wani waje kamar da Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala ka cikin tafsirinsa ya ce Allah ya siffanta zuciyar kafirai da mutuwa da duhu har so 10 a Qur'ani. Yace Allah ta'ala ya wasafta zuciyarsu da cewa zuciya ce wadda ke kin gaskiya. Qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Zuciyarsu tana kyamar gaskiya, ga su kuma suna taurin kai da girman kai a wajen karɓar gaskiya, kamar da yake a suratul Nahl aya ta 22. Haka nan Allah ta'ala ya ce ma zuciyarsu haliya wacce ke da ginshiki ba ta yarda ta karɓi gaskiya. Iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyya. Yayin da Allah sanya wani shamaki tsakanin zuciyar kafirai da gaskiya, ba za su karɓe ta. Haka nan Allah ta'ala ya siffanta su da al-insiraf, masu juya baya da gaskiya. Sun man sarafu sarrafa Allah qulubahum bi annahum kanu qauman la yafqahun. Bi annahum qaumun la yafqahun. Allah ya karkatar da zukatansu da bin gaskiya, sai ya zama sun zama mutane da wasan da ba sa gane gaskiya. Haka nan Allah ta'ala ce fa wailul qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Me kai wannan kyankashewa zuciya daga ambatan Allah da zukatan suke da shi, ba sa bin Allah subhanahu wataala. Haka nan Allah ya siffanta zuciyarsu da cewa summa qasar qulubuhum min ba'di zalika. Zukatan suka kekashe, suka ƙi bin gaskiya bayan wannan gaskiya ta zo musu. Haka nan Allah ya siffanta zuciyar kafirai da matattar zuciya. Aw man kana mayitan fa ahyaynahu. Allah ta'ala ce za ga mai zuciya matacciya muka raya ta, muka share ta da tauhidi, ta samu rayuwa da ake da ita na tauhidi. Haka nan Allah ta'ala ke cewa inna ma yastajibu allazina yasma'una wal mauta yab'athuhumullah. Wanda suke zukatan su rayayyu ne, su Allah ta'ala ke amsa masu. Haka nan Allah ta'ala ya wasafta zuciyar kafirai da cewa akwai rai, ma'ana datti a cikin su. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Haka nan Allah ya siffanta zuciyarsu da cewa mara lafiya ce. Fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai wata cuta, akwai rashin lafiya wadda take ba za ta iya warkewa ba. Haka nan Allah ta'ala siffanta su da kunci, zukatansu yana da kunci. Yace wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Allah zai sanya zuciyarsa akwai kunci, akwai wahala, kamar mutumin da yake hawa bene ne ko kuma yake tafiya zuwa sama. Idan mutum zai je yin sama, zaka je ya tafiya yana haki saboda wahala. Ko kuma wanda zai tafiya, wannan shine tafsirin malaman da, cewa wanda yake hawa zuwa sama, kake hawan bene, kana hawan bene wahala kake ji ko daɗi kake ji? Wahala kake sha. Yanzu kuma zaka ce kamar mutumin da yake tafiya Apollo, wanda ke zuwa duniyar sama, in zai tafi guzurin me yake yi? Guzurin iska yake yi, saboda kana zuwa sama babu iska. Har za ka yi zero gravitational force, wanda in kaje ka jefar da wani abu zai tsaya wajen, ba zai faɗi ƙasa. Idan ka ga mutum ya tafiya sama jannati, sai dai ga yana sumi, in ya haka da hannunsa haka zai tsaya, in ya ƙara haka haka zai tsaya, kamar wanda yake cikin ruwa yana iya. To zukatan kafirai haka Allah ta'ala sanya su tsinannu, ba su da rayuwa a cikinsu, akwai kunci a cikin zukatan kafirai. Haka nan Allah ta'ala ce ya yi rufi a cikin zukatansu, fa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahuna. Allah ya yi rufi a zukatar kafirai, ba za su taɓa gane gaskiya ba. Haka nan Allah ta'ala ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim. Allah ya yi rufi akan zukatansu saboda kafircinsu. Haka nan Allah ta'ala ya ce khatama Allahu ala qulubihim, kamar yadda ke a wannan aya ta gaban mu, dukkan wanda Allah ta'ala bata kuma bai shirye da shi, wa man yudlilillahu fama lahu min had. Duk wanda Allah bata da shi akwai wanda zai shirye da shi? Har abada ba zai samu wanda zai iya shirye da shi zuwa ga hanya madaidaiciya ba. To kafiri zuciyarsa mai kunci ce, amma mu'minai wanda suke bayan Allah nagartattu, Allah ta'ala ya sanya kirjinsu da zukatansu masu yalwa ne. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadrak? Menene a cikin zuciya? Ƙirji shine zuciya. Zuciya ta ce a cikin ƙirji. Allah ta'ala ya yalwata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kirjinsa, sai zama shine ƙirji wanda yake mai aminci, ƙirji mai yalwa wanda ke ɗaukar saƙon Ubangiji subhanahu wata'ala a cikinsa. Duk zuciyar da ba ta mumini ba, to akwai kunci a cikinta, shine ka annama yas'adu fi sama. Sannan zuciyar mumini Allah ta'ala ke cewa kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka wartalnahu tartila. Hakan ne muke dan mu natsan maka da zuciyarka. Zuciyar wanda ba mumini ba babu nutsuwa a cikinta, akwai kunci, akwai tashin hankali da musiba a zuciyar kafirai. Allah ta'ala bai sanya musu kwanciyar hankali da yalwa a cikinta. Haka nan mumini shi yake da zuciya take na tsatsiya. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Kaga wanda yake mai ambatan Allah a zuciyarsa ita ce take natsuwa, amma wanda bai ambatan Allah ba, babu Qur'ani a cikin zuciyarsa, babu rayuwa, ina zai samu kwanciyar hankali? Shi yasa wani zai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, wai yaya Allah ta'ala yake tada matattu bayan sun mutu? Tamkar ka ce ya ake tada zakata bayan sun mutu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa baka taba wuce wata gona ba, wani bigire wanda yake busashe kamar yanzu duk wanda ya fita zai ga gonakinmu a bushe, ga sunan sun yi me, suna nan a bushe. To nan da wata biyu cikin taimakon Allah sai ga damuna ta kankama, har zuwa wata 5 duk inda ka wuce ganye ne ko leshar yana burge mai shi, mai gona in yaji zai ji daɗi, ba haka ba ne? Daga baya koma in ya koma sai ya sake ganta kamar yadda ke ganin ta yanzu. Wani lokaci kuma ya koma ya ganta ko leshar, sai ce na taɓa ganin haka ya Rasulullah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa haka nan Allah ta'ala ke tada wanda ya mutu. To duk zuciyar ta mutu ba abin da ke inganta ta, ba abin da ke raya ta sai ne sai alqur'ani. Shi yasa ku karanta qur'ani, a cikin qur'ani akwai shari'a. Ku karanta alqur'ani, a cikin qur'ani akwai daɗi. Ku karanta alqur'ani, a cikin qur'ani akwai nutsuwa. Duk wanda yake karanta qur'ani wallahi ba za ka gan shi a firgice ba, sai idan ba qur'ani yake karanta. Amma idan mutum yana karanta alqur'ani, za ga Allah ya sanya mai nutsuwa. Zuciyar mumini yalwa gare ta, yalwa gare ta, yana sallah, yana zikiri, yana kanta alqur'ani, sai ga Allah ya sanya mai nutsuwa a cikin ta. Amma zuciyar kafiri ba, kullun cikin damuwa, kullun cikin kunci, ga kuɗin baya jin daɗin su, ga kaza baya jin daɗi. A ƙarshe zaka waye gari da kafiri kaga yana neman mawa zai kashe shi ya huta. Shine sai ka waye gari ga America an ce mutum ya rataye kansa, ka waye gari ga mutum kawai ya sa bindiga ya harbe kansa, kaga mutum da matarsa babu jin daɗin zaman, ya kai ta ƙara, ta kai shi ƙara, an yi kaza, an yi kaza, ba mai jin daɗin wani. Ga shiga ta cikin gida ba wanda ke wani dariya, sai an je kotu kaga ana ta ba su dariya, ana ba su labari, a tsokani mijin, a yi ta tsokanar saboda a samu ta yi dariya, wai domin yanzu a yi revive ɗin zuciyarta, ko kuma a dinga tsokanarta, ana tsokanarta domin shi karan kansa a ba shi dariya a burge shi. Wannan wace irin rayuwa ce? Kaga an je da su wajen da za a ce gashi waje ne na dariya, ku taru ku ta dariya, kaga sa ta dariya, dabbobi ne ba ake sa gaban su dinga musu abin dariya, da ka da su da dabbobin duka yi ɗaya. Kaga mutum bala'i ya mai yawa a ƙasar Turai, ya rasa inda zai sa kansa, sai dai kawai ji akwai santa da aka ware kawai gidan kuka ne. In kana jin kuka a rayuwarka to ka je wancan gidan, sai wanda ya kalli wani ka ji wancan, wancan kalli wancan, kowa ya dinga sa kowa kuka, saboda babu abin zai raye zuciya, matacce zuciya ce, babu imani, babu hasken musulunci. Shi yasa bincikensu yana musu cewa mutanensu zukatansu matattu ne, musulman da kuma suke kamawa sai sun ga zukatansu rayayyu ne. Wallahi wani dan uwa yana gaya mana daga cikin yan uwa da muke da'awa da su a Ghana, suna daga America yanzu muka haɗu su, sai yake cewa a America ana kiran malaman musulunci su zo gidan kurkuku, prison, su dinga yi makafirai wa'azi, saboda su suka san yaya ake taɓa zuciyar ɗan adam. Yace zai ga mutum murjeje ƙato, Babu riga a jikinsa, da yanka yanka a jikinsa kawai, nan yanka ne, nan yanka ne. Ya sa wuka ya yanka nan, ya sa ya yanka nan. In ya yankan da gani a jikinsa iya makaminsa kenan. Ma'ana in ya kashe mutum ɗaya sai yanka shi. Yau kurtu ne anini ɗaya gare shi, igiya ɗaya. Mutum da ya kashe, in ya kashe mutum biyu yanka biyu, in ya kashe mutum 10 yanka 10. Iya yankansa general zai zo zama. Wannan bai da imani ko miskala zara. To musulmai ne ake kiransu zo su yi musu wa'azi, ku zo karanta musu maganganun Ubangijinku, saboda ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ambatan Allah shike nutsa da zuciya. Wallahi mu gode ma Allah. Ko baka da kosisi zaka samu kanka cikin nutsuwa, zaka samu kanka cikin aminci, za ga cewa yau ga kana cikin yalwa da annashuwa kana karanta alqur'ani. Duk duniya ta makunci karanta alqur'ani. Ku duba mutane suka yi ritaya, sai ga su rungume alqur'ani suna karantawa, sai ga farin ciki da annashuwa tare da su. Babu wata damuwa yanzu kuma saboda suna karanta alqur'ani. Kaga mutum ya ritaya shine tsohon soja, yanzu ya dawo ladan, ya bar aikin dan sanda shine ladan. Kaga cika da imani. Irin wannan cika ake so musulmi yayi. In ka ritaya ka zama kana da riko da littafin Allah subhanahu wataala. Abinda muka faɗi dai Allah ba mu larasa, wanda muke kuskure ko tutuba harshe kuma Allah ta'ala ya fi mu ne gafarta mana. Allah ka ɗauke mu wannan annoba da wannan musiba da bala'i da wannan fitina ta corona da muke gani. Ya Ubangiji Allah ta'ala ka tsare mu daga sharrin ta. Allah ka ba musulmi zaman lafiya ko ina suke. Allah ka damar tattalin arzikin mu, ka amintar da mu a cikin tsoron mu. Ya Ubangiji Allah ka gafarta mana, kai mana rahama. Ya Allah muna roƙonka alkhairin da ke wajen ka ba mu, kar ka haramta mana alkhairin ka saboda sharrin da muke ɗauke da shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amsa tambayoyin kuma sun ya kasu bakwai.